Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Binta, yayin da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ke jawabi ga majalisar dokokin ƙasarsa, shugaban Amurka Joe Biden ya alkawarin Amurka za ta jure goyon bayan ta ga Ukraine. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya dakatar da Moscow daga taka rawa a yarjejeniyar nukiliya ta ƙarshe da ta rage tsakanin Amurka da Rasha. Daga nan za a ji cewa wasu 'yan sama jannati biyu na Rasha da wani Ba'amurke za su ci gaba da zama a cikin sararin samaniya ta ƙasa da ƙasa na tsawon watanni 6 saboda lalacewar jirgin su.
Kanin labaran duniya kenan. To, a cikin shirinmu na yanzu za ku ji cewa tawagar ƙungiyar ƙasashen renon Ingila wato Commonwealth da ta kai ziyarar aikin sa ido akan zaɓen Najeriya ta yi kira ga masu ruwa da tsaki da su ba da himma wajen tabbatar da cewa an yi zaɓen adalci kuma cikin kwanciyar hankali da lumana ba tare da matsaloli ba.
Tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Thabo Mbeki, wanda ya ce
And our mandate is to observe and assess the pre-election period.
Aikin su a matsayin tawaga shine sanya ido da kuma tantance yanayin da shirye-shiryen zaɓe ke ci gaba da kankama, sanya ido akan ayyuka a ranar zaɓe.
Haka kuma za mu kawo muku tattaunawa da wasu 'yan Najeriya da ke kan hanyarsu ta komawa Najeriya don sauke nauyin da ke kansu na zaɓen shugabanni. Sannan a Ghana kuma an gudanar da bikin ranar harshen uwa ta duniya wanda hukumar raya ilimi, kimiyya da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya domin bunƙasa harshen gado a duniya a tsakanin al'umma. Muna kuma tafa da shirin noma tushen arziki wanda Muhammad Hafiz Baballe shirya kuma zai gabatar. Amma yanzu ga Sarfilu da labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniya. Yayin da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine ke dab da cika shekara guda, shine batun da wasu wato batun wasu fitattun jawabai biyu a yau Talata. A daidai lokacin da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ke jawabi ga majalisar dokokin ƙasarsa. Kuma shugaban Amurka Joe Biden ya alkawarin Amurka za ta jure goyon bayan ta ga Ukraine. Biden zai yi magana daga Warsaw, babban birnin makwabciyar Poland, kwana guda bayan da ya kai ziyarar baza ta Kiev. Fadar White House ta ce Biden zai ba da haske game da ƙoƙarin neman goyon bayan duniya don tallafa al'ummar Ukraine da kuma ƙudurin Amurka na tsayawa bayan Ukraine muddin tana buƙatar hakan. Biden ya sanar da tallafin dala miliyan 500 a matsayin sabon taimako, kuma ya ce za a sake ƙaƙabawa Rasha sabbin takunkumi a wannan makon. A ɗaya ɓangaren kuma, shugaban Rasha Vladimir Putin ya dakatar da Moscow daga taka rawa a yarjejeniyar nukiliya ta ƙarshe da ta rage tsakanin Amurka da Rasha. Yarjejeniyar da aka sanya hannu a cikin shekarar 2010 ta iyakance kowace ƙasa makaman nukiliya zuwa 1550. An tsara wa'adin ƙarewarta a shekarar 2026. Da yake jawabi ga majalisar dokokin Rasha, Putin ya ce ya janye gaba ɗaya daga yarjejeniyar a halin yanzu, kuma ya ce ya kamata ya yi Rasha ta kasance a shirye ta sake yin gwajin makaman nukiliya idan Amurka ta yi hakan. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kira sanarwar da Rasha ta cewa abin takaici ne matuƙa da kuma rashin ɗa'a. Shugabar Taiwan ta ce tsibirin mai cin gashin kansa zai zurfafa alaƙar soja da Amurka. Shugaba Tsai Ing-wen ta yi wannan alwashi yau Talata yayin wata ganawa da 'yan majalisar dokokin Amurka da suka kai ziyara a birnin Taipei. Ta ce Taiwan za ta ƙara yin haɗin gwiwa tare da Amurka da sauran abokan dimokuraɗiyya don tunkarin ƙalubale masu ƙarfin gaske kamar faɗaɗar mulkin kama karya da sauyin yanayi. A shekarar 1979 Amurka ta sauya shekar diflomasiyya ta ɗaukar Taiwan a matsayin yankin China a shekarar 1979, amma ta samar wa Taiwan da kayayyakin soja don kare kai ƙarƙashin dokar hulɗar Taiwan. Beijing ta ɗauki tsibirin da ke ƙarƙashin mulkin demokaradiyya a matsayin wani yanki na ƙasarta, duk da cewa tana gudanar da mulkin kanta tun bayan ƙarshen yaƙin basasar ƙasar China a shekarar 1949, lokacin da 'yan gurguzu na Mao Zedong suka fatattaki sojoji 'yan kishin ƙasa na Qing daga babban yankin. Ƙasar China ta sha alkawarin, wato ta sha alwashin mayar da tsibirin ƙarƙashin ikonta ta kowace hanya da ta dace, ciki har da ƙwace ikon da sojoji suka yi.
To, nan ba da jimawa ba Sarfilu zai kama da karashin labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko. To, kamar yadda kuka ji a farkon shirin, tawagar wakilan ƙungiyar ƙasashe renon Ingila wato Commonwealth Ta kai ziyarar aikin su sa ido akan zaɓen Najeriya, ta yi kira ga masu ruwa da tsaki da su ba da himma wajen tabbatar da cewa an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana, inda al'ummar Najeriya za su samu damar kaɗa kuri'unsu cikin kwanciyar hankali ba tare da matsaloli ba. Wakiliyar Muryar Amurka da ke Abuja, Halima Abdurrauf, ta aiko mana da rahoton.
A karo na bakwai tun bayan dawowar tsarin mulkin demokradiyya a Najeriya a shekarar 1999, tawagar kwamitin sa ido na zaɓe daga ƙungiyar ƙasashen renon Ingila, wato Commonwealth a Turanci, ta iso cikin birnin tarayya Abuja baya ga samun gayyata daga hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato INEC. Tawagar ƙungiyar mai manufar yin bibiya ga yadda ake ci gaba da yin shirye-shiryen tunkarar zaɓen ranar Asabar mai zuwa da kuma sanya ido akan yadda zaɓen zai gudana ta sami jagorancin tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu, Thabo Mbeki, wanda ya ce
And our mandate is to observe and assess the pre-election period.
Aikin su a matsayin tawaga shine sanya ido da kuma tantance yanayin da shirye-shiryen zaɓe ke ci gaba da kankama, sanya ido akan ayyuka a ranar zaɓe da kuma bayan zaɓe, ta yadda za su yi la'akari da duk abubuwa da suka shafi sahihancin tsarin zaɓe wanda ya yi daidai da ainihin yanayin da ya kamata a gudanar da zaɓe a ƙarƙashin tsarin mulkin demokradiyya, tsari da ita kanta Najeriya ta amince da shi. A cewar Thabo Mbeki, tawagar ta iso birnin tarayyar Najeriya ne a ranar 18 ga watan Fabrairu da muke ciki domin tabbatar da sauke nauyin aikin da ya rataya a wuyanta, inda jagora Mbeki ya yi kira ga dukkan masu ruwa da tsaki a harkar zaɓen da su mutunta alkawuran da suka ɗauka na tabbatar da cewa an yi zaɓe cikin zaman lafiya da lumana. Akan batun zaɓen na ranar Asabar, Malam Garba Abari, wanda shine babban daraktar hukumar wayar da kan al'umma ta Najeriya, wato NOA, ya bayyana cewa
A yanzu fiye da kowane lokaci mun yi saƙonni daban-daban a rediyo, mun yi saƙonni daban-daban ta kafofin watsa labarai, musamman ta gidajen rediyo, inda nan ne mutanenmu suka fi samun saƙonni da kuma suka fi samun manufofin gwamnati. Sa'an nan kuma mun yi su ta hanyar kasidu da aka yi translating, ka fassara cikin yarurruka daban-daban na ƙasar nan, wanda na tabbata yare 33.
A wani ɓangare kuma, Malam Garba Abari ya yi jan hankali ga 'yan ƙasa a game da illolin sayar da ƙuri'unsu.
Dole ne 'yan ƙasa su fahimta akan cewa in ka zo ka sai da ƙuri'a, to ka sani akan cewa ka sayar da 'yanci, wa demokaradiyya ƙasa kanta zagon ƙasa. Sa'an nan kai kanka ka zaɓi shugabanci irin wanda zai zo in bai yi abin da kake tsammani ba, ba za ka kuma zarge shi. Don sai da ƙuri'a, sai da 'yanci ne, sai da ruwa, sai da asibiti, sai da hanyoyi, sai da makarantu, sai da tsaro, sai da komai. Saboda haka 'yan ƙasa su fahimta akan cewa yin zaɓe nauyi ne da ya rataya a wuyansu, don shugabanci ingantacce ba daga sama zai faɗo ba. Shugabanci ingantacce aiki ne da ya rataya a wuyan 'yan ƙasa, wanda kuma kowa yanzu duk da wahalar da ake ciki muna kira da babban murya akan a fito a yi zaɓe na shugabanci wanda dukkanmu daga ƙarshe zai zo ya zama na alheri a ƙasa da al'umma gaba ɗaya.
Kazalika, bayan zaɓen na ranar Asabar, tawagar sa ido na Commonwealth za ta gudanar da taron manema labarai a birnin Abuja don sanar da sakamakon farko na aikin sanya ido a zaɓen da aka kammala, sa'annan ta koma mazauninta kafin ta fitar da cikakken rahoto da shawarwarinta akan yadda zaɓen Najeriya ya gudana da mika wa babban sakataren ƙungiyar Commonwealth ɗin, sai gwamnatin Najeriya, INEC, shugabannin jam'iyyu da suka shiga zaɓen tare da shugabannin ƙasashe rainon Ingila, kafin nan a fitar da shi don amfani ga kowa a duniya. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Madalla, an gaishe ki Halima Abdulrauf. Har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Sarfilu da karashin labaran duniya.
Ministan harkokin wajen ƙasar China ya gargaɗi Amurka game da zargin China kan ƙara wutar, wato rura wutar rikicin Ukraine, yana mai cewa ta damu matuƙa cewa lamarin ka iya ƙazancewa. A yayin ƙaddamar da wata takarda ta gwamnati kan shirin ƙasar China na tabbatar da tsaron duniya a wani dandalin tattaunawa yau Talata a birnin Beijing, Qin Gang ya bayyana cewa ƙasar China ta kasance 'yar ba ruwanta a faɗan Ukraine, amma ta zargi Amurka da rura wutar rikicin. A cikin kalaman ga Amurka kai tsaye, ya ce tun lokacin da rikicin ya ɓarke, ƙasar China ta kasance bata zaɓi ɓangare ba. Muna kira ga wasu ƙasashe da su daina hura wutar rikicin nan da nan, su daina ɗora laifin akan ƙasar China, su daina zuga Ukraine a yau, gobe kuma Taiwan. Daga ƙarshe, wasu 'yan sama jannati biyu na Rasha da wani na Amurka za su ci gaba da zama a tashar sararin samaniya ta ƙasa da ƙasa na tsawon watanni 6 saboda lalacewar jirgin su na Rasha. Sergei Prokopyev da Dmitry Petelin da Frank Rubio Sun shirya kawo ƙarshen zamansu na watanni 6 a cikin tashar sararin samaniyar ta ISS a ƙarshen watan Maris, amma hukumar kula da sararin samaniya ta Rasha, Roscosmos, ta faɗi yau Talata cewa 'yan sama jannatin uku za su ci gaba da kasancewa a sararin samaniya zuwa watan
Waje na komawa ƙasarsu don sauke nauyin yin zaɓe a babban zaɓe mai zuwa na ranar 25 ga wannan watan. Babbar editan sashen Hausa na Muryar Amurka, Grace Alheri Abdu, na ɗauke da wannan rahoton.
Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka da suka hana miliyoyin 'yan ƙasar da ke zaune a ƙasashen ƙetare damar kaɗa kuri'a daga ƙasashen da suke zaune, da ya sa waɗanda suka ɗauki zaɓen da matuƙar muhimmanci komawa gida a lokutan zaɓe irin wanda za a gudanar a ƙarshen wannan makon domin kaɗa kuri'a. Na yi karo da irin waɗannan.